Duba da cewa shekara ta hijira ta musulunci tana dab da ƙarewa, tunda wannan shine wata na Zulhijja, watan ƙarshe na shekarar musulunci, wata na 12. Saboda haka shekara ta 1441 tana dab da ƙarewa, shekara ta 1442 ita kuma tana dab da shigowa. Saboda haka muna ban kwana da shekarar da ta gabata, kuma muna marhabin da sabuwar shekara ta musulunci wacce za ta shigo. Saboda haka muna fata a cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana abubuwan da muka yi na kurakurai a shekarar da ta gabata, kuma ya ba mu ladan irin abubuwan da muka yi daidai, ya sa kuma wannan shekara da za mu shiga sabuwa ta 1442 mu shige ta da ƙafar dama. Ya kamata musulmi kana da dama a yanzu da za ka koma kai tunanin irin abubuwan da ka aikata a cikin wannan shekara mai karewa wanda ba daidai ba, maza maza ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka. Akwai addu'o'i da malamai suka bayar irin waɗanda ake yi farkon shekarar da kuma a ƙarshen shekara har yanzu. Kana iya komawa irin waɗannan addu'o'i, in ma baka iya su ba, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da harshenka da irin addu'ar da ka iya. Insha Allah, Allah subhanahu wata'ala mai karɓar addu'a ne. Ka nemi gafarar kurakuran da ka aikata a shekarar ta gabata, ka kuma nemi Allah subhanahu wata'ala ya nufe ka da aikata ayyuka waɗanda su kasance na alheri, za su amfane ka, su amfani sauran al'ummar musulmi. Ƙoƙari ga cewa insha Allah wannan shekara da za ka shiga za ka yi ƙoƙari ka kare harshenka da gaɓoɓinka da irin abubuwan da Allah ya baka na farla na dukiya da lafiya, akan cewa ba za ka aiwatar da su a abin da Allah zai fishi da kai, a abin da Allah zai rubuta ma zunubi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala yakan hana mutum arziki saboda wani zunubi da ya aikata. Saboda haka mu yi ƙoƙarin nesa ta kanmu daga aikata zunubai, don saboda mu ci gaba da samun garaɓasa da falala a wajen Allah subhanahu wata'ala na yalwar arziki a kodayaushe. Idan an ce farkon shekara, to fa ya zama watan Almuharram kenan. Shi musulmi a koda wannan lokaci a cikin falala yake, daga wannan falala sai wacce. Ba a daɗe da barin watan Ramadana ba, aka zo aka shiga sitta Shawwal. Ana barin sitta Shawwal sai kuma ga goman farko na watan Zulhijja, sai ga azumin ranar Arfa. Ba a daɗe ba kuma sai ga zancen watan Almuharram, watan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne watan da ya fi kowane wata alfarma a cikin watanni. Watan Almuharram yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma tun daga lokacin da aka halicci sammai da ƙasai. Allah ta'ala ya fifita su akan sauran watanni, watan Zulƙida da Zulhijja da Almuharram da kuma watan Rajab. Allah subhanahu wata'ala ya fi so a bauta masa a cikin waɗannan watanni guda huɗu, yana ninninka lada, kamar irin yadda kuma ya yi hani lallai a nesaci zalunci, a nesaci aikata zunubi. Nan ma yakan ninninka wato zunubi ga wanda ya aikata irin wannan. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa ‘yansu bayansa a can baya, kuma ya yi alkawari zai ci gaba da gafartawa, kamar irin yadda muke ganin shugabanni in an samu wani lokaci sukan fito da waɗansu jama'a daga kurkuku su yafe musu. To haka shi ma Allah subhanahu wata'ala cikin wannan wata na Almuharram yakan gafarta waɗansu bayansa. Duk sanda watan ya zagayo ya sake zaɓar waɗansu ya gafarta. Duk sanda ya zagayo, ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai wa wannan falala ta gafartawa ta gaba ɗaya, saboda alfarmar wannan wata na Almuharram. Kuma a cikin watannin ma masu alfarma ɗin babu kaman Almuharram, tunda shi kaɗai ne Allah ta'ala ya ce watansa ne.
Shaharullahi, watan Allah ne. Kuma a ciki akwai ranar Ashura, 10 ga watan Almuharram. 10 ga watan Almuharram rana ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tattalin azuminta kamar irin yadda ke tattalin azumin watan Ramadana. Babu waɗansu watanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai da himma sosai wajen azumta su kamar watan Ramadana da kuma ranar Ashura. To, farkon shekara ta 1442, a sashe dai irin na dai falaki, to zai kasance a ranar Alhamis ne, 20 ga watan Agus kenan, wato zai zama Laraba ita ce ƙarshen shekara da ta gabata, wato Laraba 19 ga wannan wata na Agus na shekara ta 2020. Wasu malamai sun kwaɗaitar da ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka azumci ranar farko ta shekara, ka kuma azumci ranar ƙarshe ta shekara. An ce Allah subhanahu wata'ala nan ma yakan gafarta irin abubuwan da aka yi na kurakurai a dukkan shekara. Kuma har yanzu ka fara buɗewa shekara da azumi, kuma ka gama ta da azumi har yanzu. Bayan Allah masu neman fallar Allah sukan yi ƙoƙari ko da yaushe su ribanci lokatai waɗanda suke masu daraja, masu alfarma. Azumin ranar Ashura kenan ya faɗo Asabar kenan, Tasu'a kuma Juma'a. Kamar yadda aka sani, akwai hadisai waɗanda sun hana a keɓanci rana kamar Juma'a ko Asabar ko Lahadi da azumi, amma idan ka haɗa biyu, kamar ka azumci Tasu'a wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi a cikin sunna wacce ta kasance mai ƙarfi, tunda ya rantse cewa da zai rayu shekara mai zuwa da sai ya azumci Tasu'a, amma bai kai wannan shekarar ba. To kana iya haɗawa da Juma'a da Asabar, ko ka haɗa Asabar da Lahadi, ko ka haɗa su gaba ɗaya da Juma'a da Asabar da Lahadi, kamar irin yadda Ibn Abbas ya ce yana yi. Ka fita daga cikin wannan saɓani kenan. Amma Imam Malik ya ce ka iya azumtar kowanne guda ɗaya, babu wani karhanci. Amma sauran mazhabobi suna kan waccan magana. Kuma azumin Ashura shi kaɗai ne azumin da malamai ba su yi saɓani a kai ba, amma duk wani azumi na nafila an yi saɓani a kansa. An ƙoƙari ga cewa an azumci wannan azumi na Ashura, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya azumci Ashura, Allah subhanahu wata'ala zai kankare dukkan zunubansa wanda ya ɗauka a shekarar da ta gabata. Saboda haka azumi yana da muhimmanci, shine yasa sahabbai ba sa wasa da azumin Ashura, sukan koya wa 'ya'yansu azumin Ashura, yaransu 'yan ƙanana sukan tafi da su masallaci su ba su abubuwan wasa wanda zai shagaltar da su. Akwai ayyuka da ake a ranar Ashura, a zazzaɓi waɗanda aka gani cewa za a iya, musamman waɗanda ya kasance dai akwai hadisi. A gane cewa ayyukan falala ba sa tsayawa akan hadisi ingantacce. Akwai hadisi na yalwata wa iyali wanda ya kasance At-Tabarani da kuma Baihaqi suka rawaito shi. Duk wanda ya yalwata wa iyalinsa, ya sa wa ‘ya'yansa da matansa farin ciki a wannan rana, to shi ko shekara zai cir insha Allah, shi ma Allah yana faranta masa rai jaza'an wifaqa. Kar a kutsa wajen abubuwan da ba su dace ba. Rana ce wacce ta kasance mai alfarma, kuma har yanzu watan gabaki ɗayansa wata ne mai alfarma. Kowace rana idan ka azumta za ka samu lada gwaggwaɓa. Kar a manta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumci azumi guda ɗaya a kowace rana ne, Allah ta'ala zai nesa tashi da wutar jahannama shekara 70. Shekara 70, azumi ɗaya kawai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman zuhziha anin nar wa udkhila janna faqad faz. Wanda aka nesa tashi da wuta, wato wutar jahannama, aka shigar da shi aljanna, wannan lalle ya rabauta. Saboda idan an ce an nesa taka da wutar jahannama shekara 70, to kenan ka zama dan aljanna kenan. Kenan za ka iya rantsewa, tunda wannan hadisi ne ingantacce, masu ruwayar hadisi kamar biyar da sun rawaito banda Bukhari. Wannan hadisi yana da inganci tunda har da Muslim a cikin ruwayarsa. Saboda haka muke cewa kullu amin wa antum bi khair. Allah ta'ala ya sa wannan shekara ta.
Ta 1442 ta hijira ta kasance ita ce shekara wacce ta fi alkhairi, wacce ta fi falala a gare mu. Abubuwan da suke damun mu na annobobi kamar corona da sauransu, Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen su a cikin wannan shekara. Abubuwan da suke addabar duniya na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka kawo ƙarshen su a cikin wannan shekara. Abubuwan da ake fama da su na talauci da tsoro da cuce-cuce iri-iri da rarrabuwa ta tsakanin musulmi, Allah ta'ala ka daidaita shi cikin wannan shekara da za mu shiga. Allah muna roƙonka, waɗanda ba sa shiri Allah ka daidaita su saboda albarkar wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Kar a manta cewa in an ce sabuwar shekara, har yanzu ita ce shekara ta hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ana maganar sabuwar shekara, to kuma ana maganar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shi da sauran sahabbansa. Saboda haka har yanzu akwai tarihi, hijira ce wacce ta ƙunshi har yanzu tarihi. Saboda haka daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, shi kenan aka ja layi. Da can sun zauna ƙarƙashin zalunci, sai yadda aka yi da su, a kashe na kashewa, a kori na kora, a walakanta na walakantawa, a azabtar da na azabtarwa. Amma tun da suka koma Madina, shi kenan daga kuma suka kafa daula, ya zama kuma su ne wuƙa, su ne nama, ba ma a lamarinsu ba, a lamarin duniya ma ga baki ɗaya. Saboda haka shekarar lallai sabuwar shekara idan ta zo, lallai lokaci ne wanda ya kasance musulmi su ƙara jaddada farin cikinsu. Tun daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa yanzu, addinin musulunci yana ci gaba da haɓaka ne duk da magabtan da yake da shi, magabta a ko'ina, a ciki da waje. Allah ta'ala ka ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci.